Wace iriyar nasara ce da tafi wannan? A yanzu za mu kawo muku labarin wani farin ciki mai cike da albarka daga birnin Kaduna. A ranar 25 ga watan Janairun shekara ta 2026, Aisha Dahiru Ahmad, wanda ake kira da suna Kautsar, ta sauke Alkur'ani mai girma. An gudanar da walimar wannan gagarumin nasara ce a gidan mahaifinta Alhaji Dahiru Ahmad da ke Makarfi Road a nan garin Kaduna. Cikin farin ciki da tawali'u, Aisha ta bayyana godiyarta ga iyayenta da malamanta bisa kulawa da haƙuri da jajircewa da suka nuna har ta kai wannan matsayi mai albarka.
Na gode ma Allah da ya kai ni wannan rana har na yi sauka, da ya bani tsawon rai. Ina gode musu akan tarbiyyar da suka ɗaura ni da gudunmawar da suka bani. Ina gode ma malamai akan ilimi da suka mun da tarbiyya da suka koya min na wasu abubuwa da akan turbar da suka ɗaura ni.
Malam Ubaidullahi Muhammad Sallah ya jaddada muhimmancin baiwa yara ilimin addinin Musulunci tun suna ƙanana.
Fa'idan karatun Alƙur'ani yana da fa'ida akan wanda shekarunsa ba su da yawa kamar haka. Shi ɗan adam, lokacin da aka haife shi ya zo duniya, babu wani halitta wanda yake kama da biri kai tsaye irin ɗan adam. A lokacin da ya zo duniya yana jariri, in ka gan shi ka kalli biri, za ka ga kusan abu ɗaya ne da suma da komai da komai. Amma da yake shi mutum ne ba biri ba ne, in ya kai kwana 7 sa haske wannan suma ɗin, sa masa suna, a ce wannan sunansa Muhammad, wancan kuma sunanta Aminatu ko Aishatu. A lokacin ɗabi'unsa ga baki ɗaya zai zamanto yana kama da ma'ana biri ne. An gane karatuna? Shi yasa ake so ɗan adam da zaran an haife shi bai wuce shekaru guda 7 ba, a kai shi makaranta na Alƙur'ani, domin karatun Alƙur'anin nan da za a koya masa shine zai canza masa sifa, ya canza masa ɗabi'u, ya canza masa alaye, ya zamanto an cire waɗannan aika-aika irin na biri a jikin ɗan adam, ya koma ya zamanto yana rayuwa rayuwa irin ta ɗan adam. Daga nan kuma ya kai shekara 7, to sai ya zamanto a koya masa sallah, a nuna masa shi babban mutum ne wanda yake da daman ma ya gana da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Almusalli yunaji rabbahu. Abinda zai gana da Allah da shi shine wannan Alƙur'ani ɗin. To saboda haka shi karatun Alƙur'ani a lokacin ƙuruciya abu ne mai tsada ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana karantar da yaro ƙarami Alƙur'ani lokacin da yake ƙarami kamar rubutu ne aka yi ko zane akan dutse.
Sannan ya shawarci iyaye da su fahimci cewa karatun Alƙur'ani shine ginshiƙin tarbiyya da kyakkyawar makoma ga yara ƙanana.
Wannan tuntuni magabata sun riga sun kira akan abin da ya shafi haka. Akwai malamin addinin Musulunci, Maulamu Shekul Islam wa Shekul Ibrahim, yana cewa: "Ya ku masoyana, faltusulul wuldana waqtasibaka ya fazul qur'ana." Ya ku masoyana, ku tura 'ya'yanku makaranta domin su zamanto suna addace Alƙur'ani suna ɗan ƙararrami. Ya sa muka kalli sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka ba da gudunmawa ɓangaren ilimi wanda babu kamar su, suka nashara ilimin addinin Musulunci, za ka same su yara ne ƙanana, irin Abdullahi ibn Abbasin, irin Abdullahi Ibn Umar da su waɗannan sauran al'abadilatul arba'a ɗin nan, za ka same su duka yara ne ƙanana. Saboda haka yana da muhimmanci iyaye mu kula, musamman wannan zamani da muke ciki, mu sabawa da 'ya'yanmu makaranta da sha'anin karatun Alƙur'ani da kuma addace Alƙur'ani. Da wannan za su samu najaba su zamanto manya wata rana.
Shi ma mahaifinta Alhaji Dahiru Ahmad ya nuna farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Alhamdulillahi tabaraka wa ta'ala, ina godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai matuƙar mahimmanci. Na ji daɗi ƙwarai da gaske domin Alƙur'ani mai girma, duk wanda Allah ya hore masa Alƙur'ani mai girma, to ya hore masa komai. Duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani, to ya bashi komai. Saboda haka shine babban littafin da ya fi kowane littafi daraja, shine kuma littafin da aka baiwa annabin da ya fi kowane annabi daraja, kuma shine littafin da aka baiwa mutanen da suka fi kowane mutane daraja. Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku to zai sa ni farin ciki ƙwarai da gaske in ga ɗiyata da na haifa ta sami sauka Alƙur'ani mai girma, ma'ana tana iya karanta Alƙur'ani mai girma duk inda aka buɗe mata. To wannan abin godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ne akan wannan.
Ya shawarci iyaye da su riƙa sanya 'ya'yansu a makarantar karatun Alƙur'ani tun suna ƙanana domin gina al'umma ta gari.
Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci musamman ga jama'ar musulmi baki ɗaya. A dama babu wani farin ciki, babu kuma wani alfahari ga musulmi fiye da littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka dukkanin abin da ke cikin littafin nan To shine ake so musulmi ya amfani da shi, domin cikin abubuwan da suka shafi addini gaba ɗayansa, Alƙur'ani shine a farko. Saboda haka shine farkon abin da ya kamata a fara karantar da kowane yaro. Kamar da lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka fara yi masa wahayi, ai Alƙur'ani aka fara saukarwa a ciki, aka ce masa iqra. Saboda haka ya nuna cewa Alƙur'ani mai girma shine abin da kowa ya kamata ya sanya a gaba, kuma shine abin da ya kamata kowa ya riƙe shi, kuma ya fara karantar da 'ya'yansa a gida. Da ake cewa iyaye su ne malaman farko, haka ya kamata ya zama. Iyaye su zama su ne malaman farko tun a gida, ba sai ɗalibi ma ya je makaranta ya fara koyon Fatiha ba. Aƙalla yaro ya iya wasu daga cikin manyan surori daga cikin Alƙur'ani mai girma waɗanda zai iya karantawa a cikin gida, wanda zai iya karantawa a wajen sallah kafin ma ya fita da shi wajen malami baki ɗaya. Saboda haka idan aka riƙe Alƙur'ani, to za a samu waraka ga kowa ga baki ɗaya.
A ƙarshe ya gode wa dukkanin waɗanda suka halarci walimar tare da addu'ar Allah ya sanya Alƙur'ani ya zama haske da shiriya ga 'yarsa da sauran al'umma baki ɗaya.
Ina godiya, ban san irin farin cikin da zan nuna ba ƙwarai da gaske, musamman ga su a waɗanda suka halarci wajen wannan taro. Waɗansu sun halarci wajen walima da aka yi ɗazu, kuma suka halarci can, kuma suka halarci nan baki ɗaya. Wasu ba halarta mu dama halartar can ɗin ba, kuma suka zo nan ɗin. Waɗansu ba zo ba gaba ɗaya, sun turo saƙo. Waɗansu sun yi addu'o'i baki ɗaya. Saboda haka dukkanin wanda ya taimaka cikin al'amarin nan baki ɗaya, ta hanyar addu'a, ta hanyar zuwa, ta hanyar fatan alkhairi, ta hanyar kowane irin abu da ka taimaka a cikin wannan hidimar, Allah tabaraka wa ta'ala saka musu da alkhairi. Waɗanda suka zo kuma suke nan wani baki ɗaya za su koma gida, Allah ya tsare musu hanyar su, kuma Allah ya raka su gidajen su baki ɗaya. Allah ya tabbatar da Alƙur'ani baki ɗaya, kuma ya zama cewa Alƙur'ani ya zama mai ceton mu baki ɗaya, kuma ya zama Alƙur'ani ya zama shine wanda muka sanya a gaba wajen samun nasara a dukkanin rayuwa baki ɗaya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna yi kowa fatan alkhairi. Dukkan waɗanda suka zo, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya taimake su baki ɗaya, Allah ya ƙarfafa musu baki ɗaya, da ku baki ɗaya waɗanda kuka taimaka cikin wannan yaɗa shirin nan baki ɗaya, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku zumunci baki ɗaya. Mun gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
A nan muka kawo ƙarshen wannan jawabi dangane da abubuwan da suka faru a ranar taron walimar saukar karatun Alƙur'ani mai girma na Aisha Ɗahiru Ahmad da ake kira da suna Kautsar. Allah ya sanya wa wannan karatu da ita kanta Kautsar albarka da sauran 'ya'yanmu baki ɗaya, amin. A biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook da TikTok da Instagram, a yi liking, a yi sharing, sa'annan kuma a yi subscribing a tashar mu ta YouTube domin samun irin waɗannan labarai da bayanai masu ilmantarwa da albarka. Sunana Rayyan Musa Lere daga nan Ma'auni Podcast nake cewa mu zama lafiya.